Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a kulli yomi a bisa kan tashar mata Dandalin Taurari TV. A yau mun zo muku da wani sabon shiri wanda ake cewa da shi zamantakewa. Shiri ne zamantakewa, shiri ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama na zamantakewa ta yau da kullum ta maza ko mata, tunda cuɗe ake kuma ana zamantakewa arme. To a bisa kan wannan mun gayyato muku malam don mu tattauna da shi bisa kan yanayin zamantakewa ta yau da kullum. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko malam, masu kallon mu da sauraron mu suna son su ji sunan malam.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Hussein Muhammadu Maragu wanda ke makarantar gidan Liman Kurfaya ta biyu insha Allah. Mai wa'azi masallacin Juma'a babba na Tawa.
To malam, ga mu yau a cikin shirinmu na zamantakewa da mun soma. Da za ku ba mu bayani cikin yanayin zamantakewa aure. Kun ga dai muna cikin wata mai alhurma, wata mai girma, wata mai daraja, watan azumi. Kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gama zamantakewa. Tunda mata haƙƙinsu daban, maza haƙƙinsu daban akan matayensu. To za mu san mu ji ko yaya yanayin zamantakewa yake a musulunci na ma'aurata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وصلى الله على من لا نبي بعده. To ita zamantakewa akan ta aure, in ki dibi Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma faratna fil kitab min shay. Duk abin da ake so a samu na yanda mace tun farkon kanta da zamanta da yanda za ta yi biyayya da mijinta da abubuwan da za ta samu, to yana nan cikin Alqur'ani, sai in dai baka sani ba. Kuma Allah da farko abin da ya fara karanta da mu cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Su mata in za ku zama da su, ku zauna da su da sanin ya kamata. In an ce ya kamata, abin da shahi shari'a, kai zama irin na shari'ar musulunci, ba wai a'a dan na ɗauko ku, dan na ɗauko ki na auro ki sai in maida ki kamar baiwa ta. Ba baiwa ce ba mace. Ai in ka dibi sadakin da ka ba da ba shine zai sa cewa a'a ta zama mallakin ka ba. Wannan a'a Allah ne da ganin dama ya sa a ba da wannan sadaki kuma don a yi zamantakewa ta addini. Yau in ka ce za ka kace mata ɗan yatsa, to za ka biya raƙumi 5. To in ka dibi in za ka biya raƙuman da za ka biya, ai to sadakin da aka biya ai ba zai kai kuɗin raƙuma ba. To amma kaga shikenan sai musulunci ya sauƙaƙa mana, ya ce mu zauna da su mata a kan shari'a. Har wani sahabi zaka ce ya Rasulullahi ma haqqu ahadina ala imrati, mina na haƙƙin miji akan mata? Manzo Allah ce min an tu'imu ha iza da'imta. In ka sayi abinci mai daɗi ka ci, to ita ma ka kai mata abinci mai daɗi ta ci. Kaga amma nan akwai matsala tsakanin maza da mata. Mu maza muna ƙetare gona da iyaka a wannan wuri. Su ma mata dodawa da wari. Eh, an ka kawo miki abin da aka ce ki abinci, an kashe ke kuɗi ana so a yi mai daɗi, sai ke kuma ki shi, sai ki ɗan rarrage kuɗi nan ki sace nan ki sace nan, sai ki mara daɗi da ai miki magana sai ki ɓata huska. Eh, kaga wannan abun shine babban matsala.
Ai yanzu malam su rage yin hakan.
A suna yi. Eh, ba su har yanzu dai akwai ɗan saura. To kuma gashi ya kamata a ce da an zan an ci gaba, Hajiya Maryama, in ko social media mace ta kalla sai ta iya abinci.
Gaskiya.
To amma sai kaga har yanzu me yasa wai ake samu ba a ƙware ba cikin abinci?
Mai da hankali kuma da wataran maza ba su ba da kuɗi yawa.
Kuma Ai to ina ganin ai zaki ga wani namiji wanda ya ƙware, zaki iske komi ya sawo gidan shi ya aje, ko da za a ce wani ɗan abu ɗan kaɗan ne za a nema. To mutumin da ya so duk kayan da za a komi. To kenan sai in ba a samu mai tuƙi ba, ga mota da kyawu sai a rasa mai tuƙin ta, shine sai a samu wahala. Ga abinci ga kaya komi an kawo, ɗan kuɗi ɗan kaɗan ne wanda za su iya gyara abinci. Tunda yanzu cikin ƙwarewar da mata sun samu ɗan takaitaccen abu sai ke abinci mai daɗi wanda kowa iya ci sai ya so sa kanshi. Shikenan kuma namiji da kin gani kan dawo na. Da kya san kan dawo in ana saɓin nan ana buga duk inda aka walwala can na shi. To shi namiji in dai aka gyara mai da rai aka mai abin da aka so da an ce kawo wallahi bai da sha.
Sai ya ba da.
Sai to ba shikenan ba ya ga abin da yake so ba. Yanzu kya ganin samari, wata rana ina kallon waɗansu samari abin da ya sani dariya. Kuma har yanzu ban mance da nan. Sun zo abu ta amarci. An zo gidan ango an kai amarya kamar irin an zo zaman kalmisa, sai abokan amarya an ka ba su kuɗi aka kashe wajen abinci da sun kai abinci Da samarin sun ka zo da ango sun ka zo, ko yi loma ko shi ya ji gishiri sai ce ihin, sai shi tashi.
Babu magana.
Gishiri eh, kaga ke to waye sa abu ya an ka wace da gare shi?
Gishirin.
To mata ku da aka ba kuɗi aka ce ku yi abinci, kun ce ba su isa, an ka ƙara mu kun ce to sai ana tibi yanzu gwangwazaccen abinci na za ku yi, sai san kowa da yayi koshiya sai shi tashi. Kenan kaga ita kanta amarya daga nan ita ma ta yi ƙasa wajen namiji. A sai ce kai ba ta iya abinci, kya gani.
Kuma malam, na ga kamar ko da namiji shi ya iya ɗori, yana iya kwatanta ma matar tashi. Tunda na ga yanzu yara ƙananan matan nan sai a hankali, yara wasu lakwal ma sai su yi ta mai da hankali, ba su ma tsaya su kama ma uwayensu ɗori. Ballantana su iya.
Amma dai tushen laihi dai uwaye adda shi.
Haka nan na
Amma kya sa abin da ake so. Icce tun yana da ɗayin shi ne ake lankwasa shi. Amma in ya riga ya bushe, da an ce za a lankwasa shi, karya za shi. Uwaye su suke yin sakaci wajen kula da ɗiya mace na koya mata ayyuka. Wai sai a ce sai an fara tambayar ta aure, ko kuma sai an ga ta fara règles, sai a ce shikenan yanzu a fara koya mata. Shi ko yaro tun da yarinta ta ake cewa in muna aiki zo ka gani. Eh, ana yana kalle yadda ake yi, tashi dan gwada in gani. Eh, har ya doka. Kaga kenan an aza shi bisa moral mai kyau. Yana gani yadda uwa wani lokaci uzuruka gare ki, kina kwance baki da lafiya, kya san dama kya karanta da yaki, sai ta miki aiki mai kyau, babanta zai zo ya ci abinci bai ma gane wanda ya yi shi ba.
Haka.
Amma yanzu kya ga mutane da yawa sun iya bambanta abincin uwa da na ɗiya. Saboda ita uwa uwayenta sun ka koya mata. In uwayenta sun kware, kyaga ita ba a samu matsala. Ita kuma ta koya ma ɗiyanta sai a samu matsala ta yawa. Kyaga daga nan kuma shi kuma namiji da kika gani in shi na son mace 100%, to in dai wajen abinci aka samu akwai matsala, to yana rage sason kenshi. Kaga sannan ya komo ya rage kenan ko? Sannan kuma sai a samu ita mace ta kuma mai son abu, kuma in an bata abun ba ta gyarawa, kaga sai kiga ya komo san kanta. Daga nan na sai kiga ana samun matsaltsalu, babu ci gaba, sai faɗa sai shi ta yawa. Shi yasa kamar su mata abinda ake so su gane, shi namiji ba wai mutum na wani mai tsanani ba ko kuwa wani kaza. In ki bi shi da hikima da yin sani ya kamata, wallahi shi kenan ki kare da shi.
A ɓangaren kuma yanayin yanzu gashi sallah ta gabato, ko me za a ce kamar yanayin abin da addini ya tanadar zuwa ga maza, haƙƙin su su ma matan nan, saboda muna ganin so da yawa akasari in an ka zo a nan cikin jihar mu ta Tawa, sai ka gani kusan sallan nan kusan yara ya kamata a maida ma hankali a musu, amma to sai arme shi ta rarrabuwa. Ko menene yasa haka?
To gaskiya akwai dalilai. Dalilai suna da yawa ɓangaren wannan ake samun matsala. Ku mata kuna da wani abu. Shi namiji ya tafi wajen biɗar kuɗi, shina ta zuwa bai samo riba ba, sha shawo wahala, yana shigowa cikin gida, kina da buƙatar ki tambaye shi ya za a yi ma yara kayan sallah, ya za a yi kaza, da ya shigo salamu alaikum, da kun gaisa shi kenan ki zauna. Baka sai musu atamfa ba, baka yi kaza ba, an sai ma ɗiyan Kubura, an sai ma ɗiyan su Kaltuma, su ga sunan zamnana suke, cinan su har su yi garshe, babu wata magana mai san shi ko sai shi hau. Ya kore ya tadda sai shi hau.
Ya tadda me ake cewa, kamar shi ya tadda tension.
Eh, ita ma ta tada ta. To kenan kaga wannan dole sai
Baki ma yi irin wannan ki bar shi ya dan huta.
Eh, kuma sannan sai an kira in ana son mutum, baban su Salima an dawo, ya kasuwa, ya aka ji da wannan lokaci, gaskiya ai ta hankuri, amma shekarar bana akwai matsala. Kuma wallahi ka gani ga kuna cikin matsala, kuma jiya wasu ƴan yara sun kaza sun fita ce amma har yanzu babu bai so kayan sallah ba. Nace to ba ku ga cikin halin da babu shi ba. Ya ga nan magana ta aka kula lahu qawlan layyina, ai mai magana mai daɗi. Sai kya ga wannan abu sai ya sa ma shi ma sai shi ji zai iya ma yaran nan kayan sallah. Saboda ai magana ta ce to kun ga babu halin da yake cikin shi, to amma dai ni dai yanzu dai ina tuna mai dai, amma in na yi lahi a yahi, amma na san babu ciniki.
Ya san ai consideration shi.
Madalla, kenan an ƙara mai wani abubuwa wanda kamar babu ba a ƙara mai damuwan da yake cikin shi ba, sai an ka ɗan rage mai, ashe matan ga suna ganewa. Shi ma kan sai shiga Eh, kaga sai shi ma namiji iya ga mace tana ganewa, kuma shi tana mishi magana mai daɗi, to abinda matar ce ai sai ya wuce haka.
irin yanayin da ake.
Eh, saboda shi yana so. Mu akwai abubuwan da Namiji bai son shiga mace tana mace shi da su. Sai ta kana kwatanta mata ba kasuwa, ta ce ka ji tsoron Allah, ba yanzu ka hita waje ba ka samu kuɗi. Ana hita waje an samu kuɗi, ke hita waje ba ki samu kuɗi ba. Ita mace, to mace ita matsalar ta da ta ga ka hita bakin titi da ka dawo ka samu kuɗi.
Ya samu.
To shi kuma kuɗin ga ai sai an sha zuwa sannan aka samu su. To don haka kayan sallah yau kyaga akwai matsala. Ita kanta uwa tana dibin ai mata kayan sallah. Kuma wani zamani ne wanda ya shigo da zaki ganin mutum sallah ta zo an biɗe kalance wata ɗan atamwa ta ƴan jika 5, an zo an ɗan yayyanka ayi babu kowa shi da iyaka.
Babu wani shan
babu wani shan kai. Su yara ma abinda ka burga su kawai in yau ya ga aboki ne iri kai yau mana shi sallah a dawa mana makaroni, shi kawai ba ma tunani, kawai abinda an gaba gare shi kenan yana ta tunani, shi yana jin daɗi.
Abinda za a dafawa ma.
Baba ya so mana zalekoki kuma ya so ma mamma har da kaga ji duka wannan saboda shi ba. Amma ne yanzu sai a ce dole sai an baza capacity, sai kaga a ce a'a, yanzu uwa takalmi ɗan yara kaɗai sai ka ji an ce jika 6 suke, jika 10, to kuma sun kai yaro 10, kuma haka ake so ka yi.
Kuma ga nata.
Kuma ga nata. Yanzu ita kuma in ka ce mata to ke wani iri, sai ta ce maka to ita shadda da take sa sunan ta jika 130 take. To yaya na za a yi? Da sai ki ga duk katon gida bai wuce jika 50 sun kare kayan sallah. To ana samun matsala. To yanzu ga in dai ka ce za ka yi ma kayan sallah, wani ko bai koyi ba da abubuwan da aka zai iya kashe miliyan 1, wani zai iya kashe jika 500, wani zai iya kashe jika 300. To shine iya tsaya kalkil ya buga ya ga lalle abin bashi, sai ce in ta yi abin ɓacin rai gara in bari.
Ai ko cikin wanga yanayi da ake, malam ya ci a ce ko ba mu matan ba, har yara ma ai yanzu wa'anda suke da lura suna gane ana ciki yanayin babu. To kenan ba ta yiwuwa ni a nawa ra'ayi kamar ga gani na mace ta takura ma miji dan bai mata kayan sallah har ya kai ga rabuwa.
Yanzu Maryama, yara sun san babu?
Akwai yaran da suna iya gane da babu.
To suna gane, amma kuma abin da suka so sai sun tambaya.
Suna tambaya.
Eh, to kaga kenan har yau dai wanda ya tambaya bai san babu ba. Dan shi dai ganin agalemi masallaci ya ishi tunkiya tsoron Allah. Eh, da gani ya san ba sai an tambaya ba. Duk abin da kaga yaro mai hankali in kaga ya kasa tambayar shi wannan abu, ya san baban shi bai da abin nan. Kuma yana lura da irin yanzu abin da yake so a yara su gane da su mata, ana son a dibi tsarin gida, ya ake abinci da, ya ake yi yanzu, mi ake yi, mi ake kawowa, in an tashi da safe kaka ake yi a yi ne, yanzu ga kana ake yi. Kenan kaga daga nan komai ya canza wajen yin abinci, ba irin yadda aka saba. Za ka ga an so nama, an so naman kaji, an so ana kala kala, sai a iske yanzu abincin ma wani lokaci na ɗan naman miya ma sai ya gagara. Kenan wannan ai shi kaɗai yana ba da amsa cewa wai ba wai ita gurmunta ga ƙafa an kasanta, har ga ƙwaƙwalwa ana gane ta. Wani yana ganin irin wahalar da aka yi, amma kuma sai ya ce ni ina so a so min kaza, a yi min kaza, a yi min kaza, duk bai damu ba. Shi kuma kaga wannan baba lokacin da ake ce mai haka nan kamar ƙara hasashe na akai. Sai ya shiga cikin imagination, sai ya shiga cikin tunani. Shi yaran ga har yanzu ba su gane inda an kasa gaba ba. Shi ka sa kina ganin aure yau aure yake ta samun cikas, yake samun matsala. Tunda su mata ya kamata su za su aza ɗiyansu bisa moral mai kyau. In suka koya musu tarbiyya, shi yasa wani malami ya ce wai kaifa nurabbi auladuna, kakanai za mu koya ma 'ya'yanmu education, kakane za mu koya ma 'ya'yanmu yadda za su zauna da uwayensu, ya za su gane cewa babansu yana da ko babu. Kenan su ma waɗansu hanyoyi na ake biya wanda ya uba na jan hankali. Kuma uwa yana da kyau kullum a ce ta zama da ɗiyanta, ta ce to kun ga babanku dai, ku yi haƙuri kar ku matsa mai, bai da abu kaza, bai da abu kaza. To sai ya zama da sai ki iske yanzu ita kanta ana fama a yama, ana fama da targaɗe, sai a samu kariya. Kaga ko ana gyaran targaɗe, kariya ta saka, ina magana. To eh, ana fama da yara kuma sai ta aza tsayayya. Eh, ni ba a yi min kayan sallah ba, kuma wallahi ni ban yarda, kuma ni ban zama haka nan. Abokiya ta Indo ayyo mata kaza, wacce ne ya shauda ayyo mata kaza, shikenan sai ta ka maka baki da gashi wanci, baki irin kalmisa ta wanci.
Haka.
Eh, kenan wannan wata miya wata miya Eh, shine ni so in ce miki wata miya sai a makwabta.
Bai kamata ma ki dubi yanayin gidan wasu ba.
Kenan abin da kike waɗansu suna yi, wani iya aka yi kiɗi ya rawa, wani iya kashi aka bashi. Yanzu Maryama, abin da nake tambaya gare ki, kina biki, Sai wata ta zaka ta kawo miki dala 20. To ita wata haka nana bakin matsayinta yake. Wata sai ta zo ta kawo miki dala 40, ita ko bakin man. To akwai abu kike kudda kud duk lokacin da take ke kike, duk lokacin da ita take biki, kina kai mata jika 200, jika 300, ko yaushe ke game da ita babu dama. Sai yau naki ya zaka, kuma akwai kuɗi, akwai hali, lahiyar ta ƙalau, kuma komai tana da, sai ta ɗauko jika 10 ta baki. Nan murna zaki ki dariya ko kuma zaki?
A'a, ba bai ba haka.
Kenan ranki zai ɓaci ko?
Haka.
Saboda min matsayinta ya wuce wannan.
Matsayi matsayi na wata in ta bada, dan wata ta baka, ka san matsayinta ita bata da wata Yawa.
Madalla, haka nan na take.
To wata ko idan ta zo da yadda take ka sani kai. Kenan ba ka yarda ba, kamar ganin zakai kamar ma bata kyauta ma.
Ta rena kama.
Yawa.
Eh, amma kaga aka ce ai yaba kyauta tukuici.
Yawa.
To kuma to ba a yi miki kyautar da zaki yaba balle ki bada tukuici ba. To shi yasa kenan ake son su mata su gane cewa matsayi daban-daban ne. Wani zai iya komi a cikin gidan shi, amma wani ba zai iya yin haka nan ba. Amma duk sunan su iri ɗaya.
Mata.
Kuma su ma maza duk sunan su iri ɗaya. To in an ce alhaji alhaji, to wani alhaji ba suna na ba.
Gaskiya.
A to shi yasa ayan nan ga annabi ya ce mana akwai lokacin da zai zakkuwa, zai zama ƙane yana da kuɗi, yana da hali, shi kowa bai da kuɗi. Yanzu sai ƙane shi ma matar shi abubuwa, shi kashe abubuwa, sai ita matar wa ta gani. To yanzu sai wa shi tana so haka nan, sai ya kai a kai ma a yi faɗa tsakanin matar wa da ƙane, sai ta faɗa ma wa in ka isa kai ma matarka haka abin da mai gida ya mana kaza da kaza da kaza kaza kaza.
Mata faɗi.
Eh, ya mata faɗi, ta yi mata faɗi. Ya ga wannan abu sai ya hasala shi, ya harzaka shi har shi kai ca to shi zai taya noman kuɗi ko da hanyar shirka ne.
Subhanallah.
To kaga ashe abin da zai kan mutane halaka saboda gani ga wani abin da baka iya ba kuma kace sai ka irin shi.
Bai kamata
Dan to kaga zai iya saka sata, kuma zai iya saka bashi. Ai akwai wani karin magana da kuke yi, in an kai sallah sai a ce sallah ta wuce ta bar wawa To ka gani ashe wawa ne wanda ya ɗauko bashi kenan.
da bashi.
Kai baka san kana da kuɗi ba, baka san zaka samu kuɗi, shikenan dan kaga waɗansu sun yi abubuwa ka ce sai ka ciwo bashi kai. To da an kai sallah kai baka samu kuɗi kuma ana neman bashi nan babu, an kai ka aka liƙe miya kai.
Abu bai ba.
To shi yasa ake son, ana son ku gane cewa mutane matsayi gare su daban-daban. Kenan kowane mutum a bashi matsayin shi. Ko manzon Allah da sun ka da shi da mala'ika Jibrilu, lokacin da sun ka hau sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, da sun ka kai wani wuri, sai manzon Allah ce mala'ika Jibrilu mutum ya ce a'a, ni bakin matsayi na ɗan wurin gana, in nace zan shiga matsayin da ba nawa ba halaka zani.
Allah.
Wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. Yace kowa ka gani nan duniya da matsayin shi. Kowa par état état na. Akwai premier class, akwai deuxième class, akwai troisième class. Duk an haɗa su guda ayi kur.
A kowa da nashi.
A To ashe kuma haka ma to walillahi almasalul a'la, shi ma Allah misali gare shi kala kala.
kowa wurin shi zai tsaya ya
Ba a cewa ɗan primaire zai ciya zai zuwa abin ga Ya yi karatu, kuma ba a cewa ɗan primaire zai ce zai zo jami'a shi ɗauki karatu, ya san ba matsayin shi na ba.
College. Bai
To ashe kenan su ma kansu mata aure na akai, aure da ake yi maza matsayi gare su daban-daban. To amma kowa a bar shi bisa matsayin shi.
Wani bawan Allah ba sai yadda ya samu.
Madalla. To kuma sannan kuma su masu kuɗi, su ma akwai abubuwan da ake so su ji tsoron Allah su rage. Lalle ka iya wani abu, amma abin da ake so in za ka yin abu to ka tsaya ka dibi kudu ka dibi arewa. In ni abin ga kaka zai kasance ga makwabtana, kaka ɗiyan makwabtana za su kasance. Ai kaga in zai iya rikitar da su shi gigitar da su sai ka bari.
Sai ka
Sai ka yi daidai ko ka ɗan rage. In kuma za ka iya kamar yadda mutanen da suka yi, in sun tashi gaba ɗaya sai a rasa ko ne na an kai ma.
Yawwa, sai a ɗan yi su ma a yi musu.
Eh, amma kai ka zo ka ɗauko ka yi ma ɗiyanka abin da kuma ka ba su abin da kowa bai iya ba nashi, ɗiyan kowa sun hito sun gani, ai sai a rikita. Daga nan wani yaro ya sai shi kai ga halaka, kuma har ya sai shi kai kamar sai shi ce ka shi ba, sai shi ɗan rama baba ne can cikin rai ne amma bai faɗi ba. Ashe shi babana bai da kudala, ashe shi babana shi a da can bai faɗi. Ya ce baban suwa na shi ya yi shi, inda ma shi na an ka ci abba babana, kaga an shiga wata ɓanna kuma. Saboda yanzu shi ya fara son ma baba ne shi tare ne. Yanzu ya fara ɗauko wani baba wanda ba na shi sa cikin rai ne. Kaga kuma shi ko akwai haɗari. To da haka yana da kyau ku mata yara ku zan waye musu kai, ku koya musu yadda ya kamata. Sannan kuma shi namiji lokacin da za a tambaye shi A san lokacin da za a tambaya ta, in kuma za a yi magana, a yi magana mai kyau. Kullum Allah ya ce in za ku yi magana, to ku yi magana mai kyau, domin ita magana mai kyau daɗi gare ta. Duk wanda ya faɗa maka mai kyau, ko bai baka ba, sai ka ji daɗi. Wa kalimatu tayyibatu sadaka. Magana ma mai daɗi, manzo Allah ce kamar in ka yi ta kamar ka yi sadaka na. Kuma ya ce wa qulu lin nasu husna, in za ku magana da mutane ku yi magana mai kyau. To kaga ita mace yin magana da miji mai kyau. Shi yasa kika ji ana cewa shi so da aka ana tambaya wai shin so ƙauna ce ko kuma wai soyayya ce? Ƙauna ta yi komi. Saboda ita ƙauna, in dai mace ka bata lahiyar ta, ku yi hira mai kyau, ko baka bata ba, ita sai ta ga kana burge ta. Amma wata da ta so ka, tunda soyayya yau ta kasu kashi kashi, akwai wadda ka san ka, in kin ji mace ta ce kai ni wannan wallahi ina so ne, to bincika yalla ko shi da shago ko shi da na. Akwai soyayya ta kuɗi, akwai soyayya ta ilimi, akwai soyayya ita kuma wadda kawai ita rayuwa ce kawai. Kaman akwai wani abu da ake ce ma jini ya kama da jini, shikenan sai kiga abu ya tahi. Dama ai kuma ita kuma akwai wadda kuma annabi ya ce ana yin kyauta kuma da a ƙara soyayya. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Annabi ya ce ita zuciya an aza ta bisa na duk wanda ka bata to ta yi san shi fiye da wanda bai bata.
Haka.
Amma rashin basuwa, mu kanmu ba a san mutum shi zama ankwa.
Wani sai in bai da shi ko ma'ana.
Eh, ba a san wai mutum shi zama ankwa. Saboda kyauta, duk lokacin da annabi ya ce afdalu sadaka, sadaka duk wadda ta kowace lada wadda ka ba matarka.
Allahu akbar.
Kina ashe an faɗa mana kar ka zama indararo, kai kana can kana ta basuwa waje, cikin gida da an zaka an ce ka za ka ce to babu. Me da ki matsa min hawa? To kyaga ina za a to kyaga shi Wallahi ya ishe ni fa.
Abu bai ba.
Ban san haka nan fa.
Taddodo.
Eh, gaba. Attention fa, in ki kara na biyu wallahi yanzu kina gane ki, wallahi ki kara yanzu kina yi wa shawa. To kai kaga abun bai yi ba haka nan.
Abu bai ba.
Ba haka ya kamata ka bi mace ba. Ita ma sai ta hau. Kai na yi duk abin da zaka yi an daɗe. To kaga abu Sai a taru a lalace.
Sai a taru a lalace.
Sai kaga abin da ba a so ya abu ya abu.
Auku cikin zamantakewa.
Kina ashe cikin komi abin da aka so lallaba ake yi. Wata mace ta zaka ta kawo ƙarar mijinta. Ta ce baya mata abin da ta so. Ba ta ka ƙarar shi, malami ya ce wurin malami ya ta to ai mata roƙo Allah. Sai malami ya ce akwai ku magani. Ya ce akwai magani, akwai magani kuma sai ya miki abin da kika so. Amma maganin nan yana da wahalan gaske. Ta ce ya ne? Ya ce maganin nan sai an haɗa da kumarci za a yin shi.
Maciji?
Maciji. Ta ce malam, in dai da wannan a shi hankalinka ba damuwa, za a yi. Za a kawo maka. Ya ce ya samu maciji. Macen nan da aka faɗa mata, yanzu sai macen nan kawai sai ta ga wani wuri kogo inda akwai maciji, sai ta ɗauki madara da nama, duk abin da maciji yake so, sai ta zo ta aje wurin nan. Sai ya canye. Haka take ta yi zama zama sai ta ɗauki lokaci. Sai maciji yana dibi, sai ya ga wanda ka wannan aiki, shiga wanda ka wannan aiki. Ran nan ko da ya zo, ko da ta zo shi na nan, kawai sai ta shinhiɗa mayahinta. Kawai maciji ya haike sai ta ɗauko.
Ta ƙumso
Ta ƙumso ta taho. Ya riga ya sallama mata saboda kyautata
Sabo tana kyautata.
Tana kyautata min. Yanzu ta zaka ta ce alkarmaka lahu, alƙawali ya cika. Ya ce alƙawali, ta ce buɗe in gani. Da ta buɗe, malam ya zabar da gudu, ya ce re, ya ce tsara shi can. Ya ce mai dashi inda ki ɗauko shi, ta maida. Ya ce ki dawo. Ya ce kaka ki kawo ga abu haƙi ɗauko shi. Ta ce mai abin da shi ka so suna nika bashi ina yi mai haka ya sallama mini yarda har na ɗauko shi. Ya ce to ban san shigantaka.
Haka.
Ya ce maciji kya mai abin da shi ka so ya yarda, kya wulwula shi, kya yanda ki ga dama da shi.
Har da ɗauko
To har da ɗauko shi. To mijinki take mai abin da shi ka so ki gani. Eh, ki mishi abin da shi ka so.
Bakin magana kenan.
Eh, ba ki to ba nan dama inda aka kawo ta kenan. Eh, in ta yi mai abin da ta shi ka so, wallahi duwar ta gana sai ta wulwula shi.
To kun ji mata.
Eh, kaga ashe ai wata rana wani namiji da ya san mata ta tana kyautata ne, tana mai abin da take so, zai tafi a daji, sai ta ce mai gida in ka tafi daji kayo itace, sai ci ba yawa. Sai ta ce tahi nan ka dawowa za ka iske ni. Sai shiru ya sa in ku bai ba akwai matsala. Sai wai wace kya har halin gana ki kya har to ko na wasu ban ɗauko sai dai in jawo su. To ba an kare ba.
An ɗauko su kenan.
Eh, to ba dai an kawo cikin gida ba.
Magana ai ta ƙare.
Ta ƙare.
Eh, to kya gani, shi yasa ake son kamar akwai hanyoyi wanda ya kamata a bi. Su mata suna da hanyoyi wanda za su iya kumce namiji. Su ba maza suna da hanyoyin da za su jijjiga mace. Mace tula mata ƙasa ta kaso ai. Kuma mace girma take so a bata. Kuma mace in ka haushe ta, to ya ta ji daɗi.
Malam, ga mu muna cikin kusan 10 na ƙarshe na azumin Ramadan.
Suna kusan shirin shigowa kenan.
Suna kusan shigowa. To menene ya kamata mata su yi ma mazajen su don su samu lada sosai? Tunda Allah ɗaya ya san wanda zai ganin baɗi.
Gaskiya ne.
Sannan su kuma mazaje, su kuma a ɓangaren nasu, menene za su yi ma mata don su ma su samu lada a ɓangaren nasu?
Eh, gaskiya ne. To su mata, abin da ake so, Alƙur'ani dai ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautata. Abin da ake so, mace sai ta ɗau hankuri idan lokacin kwanaki waɗanga masu shirin zakkuwa, masu yin kusa, zaki ganin wajen itikafi kuma ana tahajjudi, ana sauran abubuwa, aiki zai yawa, wani zai sa a ƙara abinci a gidan shi da yawan dahuwan nama da yawan abubuwa a hana miki kwana. To kar ki ɓata ranki, kar ranki shi ɓaci, domin in dai aiki namiji na, ki shiga cikin kicin ki ɗauko ƴar yuƙa ki gyara wani abu, kamar kya yi aikin da har za kya samu ladan hajji da umra kenan. Kenan wannan ana son su mata su yi haƙuri. Sannan shi kuma namiji, abin da ake so, Annabi ya ce man haffafa an mamalukihi ghafarallahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda mutum yake ƙasa gare shi sai ya ɗan tausaya mai saboda yana ƙarƙashin ka, to kai kuma zunubin ka gaba ɗaya Allah ya gafarta ma shi. Kenan namiji ana so shi ma ya tausaya ma mace, ko cikin ayyukan da zai sa ta yi waɗansu an gyaro su, kuma ya ƙara mata kuɗi, sannan kuma ya ƙara girmama ta, kuma ya ƙara rinƙa tausasa mata cewa wance ki hankuri, ɗan kwanaki ne kaɗan muke ƙoƙari mu taimaka ma ƴan uwanmu musulmi talakawa, wanga abu da ake cikin shi, kuma sai ka ce kuma ga wani ɗan abu wanda ya kamata, wannan kuma na baki kyauta. To lokacin da duk kai mata haka nan, kaga za ta himmantu cikin aiki tana, domin ita mace in dai ga kuɗi gabanta ba ta jin wuyar aiki. Saboda ita yanzu musamman abin da an ka sani, mu da abin da muka sani, Maryama, in lokaci wanga yayyo kusa, mata suna wannan ƙoƙari, sai ka ga namiji lokacin kusan ƙarshe da akwai hali zai tattara waɗansu kuɗi, sai ya ce na ga sallah ce za ta zo, akwai kayan da ya kamata ki sake sabi a gida, ki yi kaza, ki yi kaza, amma ga wannan kuɗi duk ki tai ki sai ki, saboda irin zaman da ki na kyautata na, saboda ni ko na ji daɗi, shi kuma ko zan nemi miki wannan kyauta. Ya ga nan ya faranta mata da rai, shi ma ya faranta ran shi, to duk zunubin su gaba ɗaya sai Allah ya gafarta musu. To mata sun ki tsaya su kwantar da hankalinsu, su ko maza sai su zo musu a garace. Sai mutum ya zo da gauci, wai shi shina ganin kamar kina ƙarƙashi ne dole. Ba haka ne Allah ya ce ba. Dan mace tana biyar ka, dan mace tana ƙarƙashin ka, ba ci an ka tilasta tana za kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ma Anas fa, lokacin da Anas ya koro raƙuma, su Hafsa su Aisha suna bisa, matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai, Anas, ka yi hankali, ka yi sannu sannu da kulaben nan, fa dukka ya kasan mana su su karire. Mata manzo Allah ya kiraye kwalabe. Kenan an san kwalba ba ƙarhi gare ta ba. Yanzu da kana taɓa ta sai ta roshe. To haka ita ma mace, ba mace ba a bata wadda aka ƙurewa da maci ba. In ka mace ta, to ita ko tana iya aro zanganta da haukata da abu sai shi lalace. Da haka kenan ko da kana tana ƙarƙashin ka, in ta ce kana iya ka ɗan lallaɓa ta, kana iya kuma ka ɗan lallashe ta cikin waɗansu abubuwa, kana ke wasu kaza, ranki shi daɗe, Allah shi ƙara lahiya, wani ɗan aiki na muka ɗauko, in kya yarda wa muna so a ɗan kama mana shi, Allah ya ƙara lahiya, Allah ya girmama ki, sai ga kuma ta Ta sauka.
Ta sauka.
Ita ma in ta zo, ba manzo Salim ni adda ina tsoron ka, ina ƙaunar ka, yau fa kuɗi na abba ba kaza a karmakalla. To shikenan sai ki iske komi ya ta cikin sauƙi, ita ta yi dariya, shi ya yi dariya, ba tare da an samu wahala. Mata in suka kankantar da kansu suka yi biyayya, za su samu lada. Amma shi kenan mu soyayyar mu ya ga mace sai ta azama namiji abin da bai iya ba, da ta tambaye ka yan kuɗi kaza, sai ai kwana 3 ana gaba. Bara nan na ce ma banda kaza ba, shikenan kuma baka yi min shekaran jiya, kuma na tambaye kaza kuma ka ƙyale ni, kuma shi na sani haka. Shikenan zai taimaka ko kamar ta sha ko mai kawa. Kaga haka nan bai yi ba.
Haka nan ka bai ba.
To kuma shikenan sai ki iske abin da aka yi cikin gida, gida sai shi kuma kamar teran ɗan karar dauɗa, babu an kyara an kula, wai saboda ba a yi mata abin da ta so ba. Kaga daga nan shi ko sai shi fara kallon na titi.
To mun gode sosai da irin yadda aka waye ma mata kai, malam. Muna godiya da irin yadda aka kawo goyon baya cikin wannan tahiya. Ubangijin Allah Subhanahu wata'ala ya sa mata kan kansu sun gane, tunda a kowane ɓangare ana iya samun matsala bisa ga yanayin zamantakewa, sai dai a gyara. Kuma kun ga muna cikin watan ga na azumi, wata mai tarin lada, kuma goma ta ƙarshe, kusan ta ƙarshe za a ce, tunda lokaci na wanda adda tarin yawan aiki da abubuwa da dama kamar yadda malam ya ce, kuma ga lada. Ya kamata a lura, a gane, kuma a kiyaye don a samu wannan lada ta cikin watan azumin Ramadan. Mun gode sosai, sai a wani lokaci idan Allah ya kai mu.